Gabata. Mun tsaya ne a inda ta ɗago ta dube shi tana murmushi ta ce, "Kada ka damu, na ɗauka, na kuma jura, na kuma yi imanin da cewa komai nisan dare gari zai waye, komai kuma yana da iyaka." Ya sa mata ido ya ce, "Allah ya bar mu tare, ya ƙara mana son junanmu." Ta ƙara murmusawa tamkar babu damuwa a tare da ita ta ce, "Amin." Ta dubi Najuwa da ta yi tsuru-tsuru tamkar a ce mata ket ta zura da gudu, saboda tsoron Yaya Habi da ya kama ta. Dr. Samiha ta ce, "Ku tashi ku je ɗaki, idan kallon za ku yi ku yi a can, na samu sakewa da daɗin ku ko?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Gaba ɗayansu suka yi dariya gami da tashi da sauri suka shige ɗaki. Jikin Najuwa a sanyaye tare da ƙara yaba irin ƙaunar da Dr. Samiha take yi mata, wacce ta ƙara imanin da cewa za ta iya kare mata mutuncinta a kowane mataki na rayuwarta. Dr. Samiha Sadiq Daura kenan, mace mai zuciyar maza. Washe gari Yaya Habi ta yi shirin komawa Daura, zuciyarta a zafafe take a sanadiyar jin zafin Samiha da kuma riƙon Najuwa a gidan ƙaninta Ma'aruf. Ƙwarai Alhaji Ma'aruf ya ji daɗin tafiyar tata, domin ya san matuƙar tana gidan bai da wani sakewa daga shi har matansa. Ya wadata ta da kuɗi yadda ya kamata, haka zalika ya yi mata alkawarin zai ziyarce su kafin bikin Shafa'atu, ma'ana da zaran ya dawo daga tafiyar da zai yi ƙasan Hong Kong. Haka Yaya Habi ta tafi zuciyarta cike da ƙara tsanar Samiha da duk abin da ya dangance ta. A ranar Samiha na kwance a ɗakin mijin nata Ma'aruf, ɗakin barcinsu da daddare. Ma'aruf ɗin ya dinga janta da hira yana cewa, "Samiha, kafin na tafi ƙasan Hong Kong zan baki kuɗi ₦300,000 ki siya ma Shafa'atu kayan ɗaki masu kyau, gado, kafet da dai sauran tarkace, kin ji?" Dr. Samiha ta yi ajiyar zuciya a tausashashen murya ta ce da shi, "Baban Ihsan, ba na son duk wani abu da zai janyo min ɓacin rai ka gani. Sanin kanka ne duk abin da na yi ba na taɓa yi wa Yaya Habi gwaninta. Ba ni kuɗin kayan ɗakin Shafa'atu zai iya zamar mini fitina, zan kasance cikin zargin Yaya Habi. Ko da a ce kuɗina na sa a cikin sayayyar nan, ba zan tsira daga tunaninta na cewa na rage kuɗin ba. Don haka ka yi haƙuri, ka ba Yaya Habi kuɗin a hannunta ta sayi duk abin da ranta yake so, ina ganin hakan zai fi." Alhaji Ma'aruf ya runtse idanuwansa ya ce, "Haka ne, kina da gaskiya, halin Yaya Habi ai sai a batta. Don haka idan na dawo daga tafiyar zan yi ƙoƙarin na je Daura na kai mata kuɗin ta ƙarata can." Dr. Samiha ta ji daɗin yadda Alhaji Ma'aruf ɗin ya yi saurin fahimtar ta, a hankali ta ce da shi, "Na gode, Baban Ihsan." Shi ma ya yi dariya cikin jin daɗi, ta tsaya tana kallonsa, tana matuƙar son mijin nata tare da son faranta masa cikin kowane mataki na rayuwarta. "Samiha, har kullum ina son ki, ke ce silar komai na rayuwata. Ban manta ba, ba kuma zan taɓa butulce miki ba." Samiha ta juyo gaba ɗaya tana kallon mijin nata tana faɗin, "Ni ma ina matuƙar ƙaunar ka, ka san haka kuma har abada komai rintsi ba zan iya guje maka ba." Gaba ɗayansu a ranar wata tsohuwar soyayyar da ta ginu da gaskiya da riƙon amana ta tashi. Kwanaki 10 cif bayan tafiyar Yaya Habi, Alhaji Ma'aruf ya tafi ƙasan Hong Kong domin fitar da irin manyan mangwaron nan zuwa wani kamfani da yake sarrafa mangwarori a ƙasar Hong Kong, wanda ba ƙaramar riba yake samu ba a duk lokacin da ya fitar da mangwaron. Kwanansa 14 ya dawo. Yana dawowa kuwa ranar Juma'a ya yi wa garin Daura tsinke. Kai tsaye gidan Yaya Habi ya nufa, gidan da ya sha kwaramniya na ƙuruciyarsa. Tana cikin jan ruwa a rijiya Ma'aruf ya shigo. Nan da nan ta mai da gugar ta ajiye tana murmushi. "Ma'aruf, lale marhabin, shigo mana. Yaya Habi, ruwa kike ja ne?" Ta ture gugar a gefe, ta iso gunsa da sauri, "Ruwa nake ja wallahi, ai ma na gama." Suka jera zuwa ɗaki. Kafin ya shiga sai da ya wuce ɗakin Hurera kishiyar Yaya Habi suka gaisa.
Hurera tamkar ta faɗi masa, domin da ta ga Ma'aruf ta san talaucinta na ranan ya ƙare. Daga nan ya shige ɗakin Yayi Habi, tana zaune a gefen gado, ta haɗe rai ta cika ta batse. Ya lalubi kujera ya zauna, yana duban ta ya ce da ita, "Yaya Habi, ya naga fuskarki gaba ɗaya ta sauya, lafiya dai ko?" Ta ɗan harare shi ta ce da shi, "Ni ban san irin halinka ba wallahi Ma'aruf. Allah kaɗai ya san baƙin cikin da nake ji a duk lokacin da ka zo gidan nan. Kafin ka zauna sai ka je ka gaida Hurera. Haba jama'a, ba ka da zuciya? Hala ka manta baƙin gashin kumar da Hurera ta yi maka ne lokacin zamanka a gidan nan?" Ya nisa ya ce, "Da a ce yadda ba kya manta sharri, haka ne ba kya manta alkhairi, to da na ji daɗi Yaya Habi." "Kamar yaya fa?" Ya gyara zamansa ya ce, "Da a ce kamar yadda baki manta sharrin Hurera a gare ni ba, haka ma baki manta alkhairin Samiha a gare ni ba, da komai ya fi min daɗi a rayuwa. Don haka batun halin Hurera tuni ya wuce a gurina, tunda dai ta nemi afuwata, na kuma yi mata tuntuni. Kin san hakan kuma, don haka ban ga amfanin ƙullatar Hurera da kike yi ba, don a ganina komai ya riga ya wuce." Ta saki tsaki ta ce da shi, "Komai bai wuce ba fa, domin haƙurin da ta baka, ai ba don Allah ta baka shi ba, na dole ne saboda ta ga kayi kuɗi ka wuce saninta. Ni komai bai wuce min ba, Hurera ba ta da mutunci wallahi." Alhaji Ma'aruf ya yunƙura ya miƙe ya ce da ita, "Ni ba ni sallaya zan tafi masallaci, kada sallar Juma'a ta wuce ni." Ta miƙa hannu saman gadonta ta ɗauko sallayar ta miƙa masa, ya amsa ya fice abinsa. Bayan saukowa daga sallah, Alhaji Ma'aruf ya daɗe bai shigo gidan ba a sanadiyar jama'ar da suka baibaye shi, kowa yana gaya masa matsalarsa. Haka ya yi ta rabon kuɗi a waje, da ƙyar ya samu kansa ya shigo gidan. Yana zaune kan tabarma yana cin rogo fari tas da tsire, a gefensa ruwa ne mai sanyi na randar Yaya Habi. Daga saman kujera kuma Yaya Habi a zaune, bakinta ɗauke da maganganu wacce ta yi irinsa ya fi a ƙirga, babu wani ci gaba. Yau ma ɗin dagewa ta yi ta kira sunansa, "Ma'aruf." Ya amsa ba tare da ya dube ta ba, ita ma ba ta damu da ya dube ta ba, ta ci gaba da cewa, "Baka da buƙatar na ƙara tunatar da kai cewa kai ne kaɗai min kamar yadda yake nima ni ne kaɗai maka a duniya. Ba abin da nake so da ya wuce farin cikinka. Ma'aruf, ba tun yau ba nake ganar da kai illar rashin ƙara aurenka. Ka yi kuɗi, al'amarinka ya wuce a ce kana zama da mace ɗaya. Ya kamata a ce yanzu gidanka yana cike da yara ne, amma Samiha ta kankana komai, ita ba haihuwa ba, ita ta hana ka ka ƙara auro mai haihuwan. Aƙalla a yanzu shekarar Ihsan 16 da haihuwa fa. Da a nan ne da tuni ma an yi mata aure, amma har yanzu ba ta da ƙani. Samiha ba ta son haihuwa, ka kasa fahimtar cewa ita ce ta hana makanta haihuwa a matsayinta na likita, tana iya yin komai ma ba tare da saninka ba." Alhaji Ma'aruf ya ture rogon da yake gabansa ya juyo yana kallonta sosai sannan ya ce da ita, "Haba Yaya Habi, ya kike irin wannan maganar ne? Ya za a yi Samiha ta hana makanta haihuwa bayan babu wanda ya kai ta san ƙara haihuwar? Don Allah Yaya Habi, ki rage tsanar ta hakan nan. Don ban ga dalili ba, ba komai tsakaninki da ita sai alkhairi." Yaya Habi ta nisa ta ce, "Ma'aruf, ya kamata ka fahimce ni, kwanciyar hankali nake nema maka a rayuwa a matsayina na wacce tafi kowa sanin zafinka. Wai don menene ba za ka ga laifin Samiha ba na hana ka aure da ta yi da kuma hana maka 'ya'ya?" Ma'aruf ya gyara zamansa ya ce, "Yaya Habi, yau ina son in gaya miki abin da baki sani ba." Ta gyara zama ta ce da shi, "Ina jin ka." Ya haɗiye yawun bakinsa ya ce, "Shi aure nufi ne na Allah, kuma lokaci ne. Sannan abin da nake son ki sani shine dalilin da ya sa ba zan iya yin ma Samiha kishiya ba, saboda na yi mata alkawarin ba zan taɓa yi mata kishiya ba kafin yarjejeniyar da ke tsakaninmu ta tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka yi mata alƙawarin ba za ka ƙara aure ba, Ma'aruf? Ya kaɗa kai ya ce, ƙwarai da gaske kuwa, saboda Samiha ba ta son kishiya. Dalilin da ya sa kenan kafin yarjejeniyar da ke tsakaninmu ta tabbata, sai da ta sa ni na yi mata alkawarin ba zan taɓa ƙara aure ba. Yaya Habi ta dafe ƙirji ta ce, a fusace, haba, ni na san cewa duk abin da Samiha taimaka ba don Allah ba ne ta yi. Shi ne da an yi maka magana ka ce ita ce silar samun arzikinka. Ashe da biyu ne kanta ta yi mayaƙi, to baka isa ba wallahi, ko na ce dukkaninku ma ba ku isa ba, kana iya mayar mata da komai nata yanzu domin ka samu ‘yancin ƙara aure tunda kai ma ai ka yi kuɗin. Amma batun wannan alkawarin da sake ba zai yiwu ba wallahi, wai an ba wa mai kaza kai, tabɗijan lallai. Samiha ashe ta san abin da ta taka ne, shi yasa take abin da ta ga dama. Alhaji Ma'aruf ya girgiza kai ya ce, har yanzu ban yi kuɗin da zan iya maida ma da Samiha yarjejeniyar ta ba fa. Kuma ke ma na gaya miki ne yau saboda na ga kina neman ki tada hankalinki a banza a wofi. Wannan alkawarin mun yi shi ne shekaru 15 da suka wuce baya, don haka batun aure ki ajiye shi a gefe. Ta ce a ƙufulce, saboda an gama da kai ko? Samiha ta zamar maka masifa da bala'i, to wannan alkawarin da ikon Allah sai ya tashi. Idan da rabon haihuwarka a wani wajen sai ka yi auren, ko tana mace ko tana raye, wanda bai san ciwon kansa ba kawai. Alhaji Ma'aruf ya yi ƙasa da kansa zuciyarsa da ƙuna, ko kaɗan baya jin daɗin yadda yake yawan samun saɓani da Yaya Habi, sam baya son ɓacin ranta domin irin ɗawainiyar da ta yi da shi. Ita ce uwarsa, ita ce ubansa, a ganinsa Yaya Habi ko tsine masa ta yi yana iya kama shi. Anya yadda yake wofintar da buƙatun Yaya Habi ya dace kenan? To amma ya za a yi ya yi ma Samiha kishiya? Ubangiji Allah ya haɗa ka da son wata yadda ba za ka iya kauce ma aurenta ba. Allah ya karya lagon Samiha, Allah ya watsar da aniyar hana maka ƙara aure da samun ‘ya'ya masu yawa. Allah na kawo ƙaranta gare ka. Alhaji Ma'aruf ya yi ƙasa da muryarsa yana cewa, ki yi haƙuri Yaya Habi, Allah zai kawo mafita, ki daure, ki ƙaunaci Samiha kamar yadda kika fara kafin aurenmu. Ta jinjina kai ta ce masa, ba zan ɓoye maka ba fa, a sakamakon jin wannan baƙin alƙawarin da ta sa ka kai mata, sai na ji gaba ɗaya na ƙara tsanarta, Allah kuma ya isa tsakanina da ita tunda ta haramta maka jin daɗin rayuwarka. Ka san kuma na tsani duk wani abin da zai musguna ma rayuwarka. Ya numfasa, ya san yadda Yaya Habi ke matuƙar ƙaunarsa, don haka ya kwantar da kansa ya yi ta bata haƙuri har sai da ya fuskanci ta ɗan huce kaɗan, sannan ya miƙe ya koma kusa da ita ya zauna ya tura hannunsa a aljihu ya fiddo da ɗaurin 'yan dubu-dubu guda uku ya miƙa mata. A gaggauce ta amsa tana kallonsa ta ce, na ga kuɗi na meye kuma? Ya ce, na fasa baiwa Samiha kuɗin sayo kayan ɗakin Shafa'atu ne, na ga ke ya dace na baki ki je ki siyo, duk abin da ya dace ma sai ki siyo, 300,000 ne kawai. Fara'arta ta faɗaɗa ta ce tana jujjuya kuɗin, daɗin hankali kenan, kai ma da ka zauna ka yi tunani kenan, sai ka ga bai dace ba ka ba ma Samiha ko? To ko kai fa? Haka nake so kullum ka dinga ƙoƙari kana gano baƙin halin matar taka. Na ji daɗin wannan hukuncin da ka yanke. Ya yi ɗan murmushi ya ce da ita, idan ba su kai ba kuɗin sai ki sanar da ni, ni yanzu zan wuce. Cikin fara'a ta ce masa, tun yanzu? Ya ce yana ƙoƙarin miƙewa, la'asar ta kawo jiki kuma ina son na shiga gidan su Samiha na gaida su hajiyarta. Ta gintse fuskarta ta ce, oho, ba zan hana maka zuwa ba, amma ka san irin kyautar kuɗin da za ka rinƙa yi musu, don na san dole ne ka fitar. Ya jijjiga kai ya ce, Yaya Habi manya, ban yi niyyar ba su komai ba ma, ko ma na ba su, kafin na ba su, su suka fara bani. Ki dinga tuna hakan mana.
Ta ƙara sakin tsaki a yayin da ya fice, ta biyo shi a baya tana ba shi saƙo ya gaida Ihsan. A bakin rumfar awaki ya tadda Hurera, ya tura hannu a aljihunsa ya miƙa mata 3,000. Ta amsa cike da murnarta tana godiya mai yawan gaske. A yayin da Yaya Habi ke ji kamar ta ƙwace kuɗin, harara kawai take zuba wa Ma'aruf. Ya jiyo ya ce da ita, "Ab, yaya, na manta, ga wata 'yar 10,000, don Allah idan malam ya shigo ki bashi, don na san ba ma za mu samu yin sallama da shi ba. Can na baro shi a masallaci, ya ce kuma shi sai ya yi sallar la'asar zai dawo gida." Ta miƙa hannu ta amsa, "Zan bashi, an gode, alisaka da alkhairi." Hurera ma da ke gefe ta ce, "An gode Alhaji Ma'aruf, Allah ya ƙara arziki." Yaya Habi ta taɓe baki ta ce, "Arziki fa ai yanzu aka fara gani, sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu." Hurera bata tanka mata ba, ta juya ta shige ɗaki. Shi ma Ma'aruf kai ya kaɗa kawai ya fice. A yayin da Yaya Habi ta dawo tana ci gaba da yi ma Hurera habaici duk a dalilin jin zafin 3,000 da Ma'aruf ya bata. Sanin hakan ya sa Hurera bata tanka mata ba. Alhaji Ma'aruf na fita kai tsaye gidan marigayi Alhaji Sadiq Daura ya nufa. Kamar kowace Juma'a, yau ma gidan cike yake da almajirai wanda ake ba wa sadakar abinci. Surukarsa Hajiya Marsiya ta karɓe shi zuwa falonta cikin darajawa da surukunta suka gaisa, a yayin da ƙannen Samiha suka yi ta shigowa suna gaishe shi da kuma ƙoƙarin kawo masa abin motsa baki. Lemo kawai da ruwa ya ɗan sha, bai ci abinci ba, sannan ya yi haramar tafiya. Hajiya Marsiya ta shiga ɗaki ta ɗauko wani ɗaurin magani ta miƙa masa. "Gashi Ma'aruf, idan ka koma gida don Allah ka ba wa Samiha. Jiƙawa za ta yi ta sha da safe da kuma daddare kafin ta kwanta kaji. Maganin asma ne na gargajiya na sa aka amso mata, ta dage da yi har na tsawon mako 2." Cike da jin daɗi ya amsa yana yi mata godiya. Da zai fita duk ƙannin Samiha babu wanda bai ba wa kuɗi ba, sannan ya kama hanyar Kano, zuciyarsa cike da damuwa akan al'amarin Yaya Habi. Shi kansa yana neman zaman lafiya da ita, baya son rashin jituwar da ke tsakaninta da matarsa Samiha, ya kuma rasa mafita, ya rasa yadda zai yi ya sasanta su, abin yana damunsa. Dr. SS Daura tana zaune a saman kujerar kwalliyarta, ta ɗora idanuwanta akan fuskar Alhaji Ma'aruf da yake kishingiɗe a saman gado, fuskarsa ƙunshe take da damuwa, ya ci gaba da magana. "Samiha, wannan karan idan na tafi Dubai zan daɗe a can, domin wancan karan da na yi gaggawa ba ƙaramar asara na yi ba, don ban samo kaya masu kyau ba. Don haka wannan karan zan tsaya sosai na yi amfani da hankali wajen sayo kayan, don haka zan jima." Dr. Samiha Daura ta nisa ta ce masa, "To ai babu damuwa, Allah dai ya taimaka, amma dai duk daɗewarka ai za ka yi ƙoƙarin dawowa ko domin halartar ɗaurin auren Shafa'atu, don dai ka san mitar Yaya Habi." Ya ce, "Zan dawo kafin ɗaurin auren, don iya daɗewata ba zan wuce mako 3 ba. Bikin ko Shafa'atu ai ya fi mako 4 nan gaba." Ta girgiza kai. "Yau sauran mako 4 da kwana 3 cif kenan ɗaurin auren." Ya jinjina kai ya ce da ita, "Allah ya kai mu. Na so mu tafi tare Samiha saboda jimawar da zan yi, amma babu dama." Ta yi ɗan murmushi ta ce da shi, "Yanayin aikin namu duka sai haƙuri baban Isan. Wata rana sai labari za mu samu lokacin juna, ƙila ma har mu gunduri junanmu." Ya kaɗa kai ya ce da ita, "Har abada ba za mu taɓa gunduran junanmu ba Samiha. Kin san ke daban ce a cikin mata, ta yaya za a yi ki gundure ni uwar gidata?" Baban Ihsan kenan. Gaba ɗaya suka yi dariya. Washe gari Dr. SS Daura da kanta ta kai Alhaji Ma'aruf filin jirgi, haka zalika ta so ta ga tashin nasa, amma sai ya nuna mata godiyarsa tare da bata umarnin ta tafi wajen aikinta domin za su jima ba su tashi ba, wataƙila kuma a neme ta a asibiti. A dalilin hakan ne Dr. SS Daura ta yi sallama da mijin nata. Ta hau motarta ta wuce asibiti, zuciyarta cike da ƙaunar mijin nata.
Tare da yi masa fatan samun ci gaba a kowane ɓangare na rayuwarsa. Dr. SS Daura tana barin airport ɗin, Alhaji Ma'aruf ya fito da wayarsa, ya latsa lambar Sumayya. Hoto da sunanta ya fito bugu biyu, ta ɗauka cikin narkewar murya ta ce da shi. Ya yi ɗan murmushi ya ce da ita, "Eh, ki same ni a wajen screening. Baki dai manta da fasfot ɗinki ba ko?" Sosai ta dariya ta ce, "Idan na manta da fasfot ɗina, ai ina iya mantawa da kaina kenan. Ginshiƙin tafiyar tawa zan manta?" Ya murmusa ya ce da ita, "To hanzarta ki iso." Cikin mintuna 16 Sumayya ta bayyana a gaban Alhaji Ma'aruf. Nan da nan aka gama yi musu screening suka faɗa jirgi. Alhaji Ma'aruf yana maƙale da Sumayya tamkar matarsa. Zuwa wani dogon lokaci jirgi ya tashi. Kai tsaye bai yada zango ba sai a birnin Dubai. Alhaji Ma'aruf zuciyarsa a natse take, musamman idan ya dubi Sumayya a gefensa. Yarinyar da take gigita tunaninsa, wacce ta zamar masa tamkar jaka, duk tafiya da ita yake yi, tafiya idan ba ta lami ce a wajensa. Ita da kanta tana alfaharin kasancewarta da Alhaji Ma'aruf, domin hidimarta ko ta nawa ce baya jinta yana ɗauka, aljihunsa a buɗe yake a gare ta. Isar su Dubai, a wani haɗaɗɗen hotel suka sauka ƙarfe 10:30 na dare. Alhaji Ma'aruf na kwance cikin bargo, Sumayya tana kusa da shi. Daga bisani ta saki ajiyar zuciya ta ɗago ta ƙura ma fuskarsa ido. Ya yi ɗan murmushi ya ce da ita, "Sumayya, ya aka yi ne? Duk gajiyar ce ya saka ki samun ido haka?" Ta girgiza kai a hankali ta ce da shi, "Kai ma dai ka san bana gajiya da faranta maka rai. Wani tunani ne kawai ya sha kaina yake damuna kuma." Ya maza ya yunƙuro daga kwanciyar da yake ce da ita, "Wani tunani ke damunki kenan? Hanzarta ki gaya mini." Ta ƙara nisawa ta ce da shi, "Na yi tunanin cewa da wannan galantoyin da muke yi muna zaman ɗarɗar, me zai hana mu yi aure ne?" Ma'aruf ya kau da kai gefe ya ce da ita, "Aure kuma Sumayya? Wannan tunanin naki bai yi ba ai, don me za ki ce haka ne? Ni ina son aurenka, ina kwaɗayin zama matarka." Ya gintse fuskarsa ya ce da ita, "Don Allah ki bar wannan maganan, ba zan iya aurenki ba." Ta ƙura masa ido ta ce, "Saboda ka gama sanin sirri na ko?" Ya girgiza kai, "Ko ɗaya ba haka ba ne, kada ki yi wannan tunanin." Ta tsare shi da ido ta ce masa, "To meye dalilin ka na ba za ka iya aure na ba?" Ya gyara kwanciyarsa ya ce, "Saboda na yi ma matata alkawarin cewa ba zan ƙara aure ba, ma'ana ba zan taɓa yi mata kishiya ba." Sumayya ta kwashe da dariya har tana tashi daga zaunen da take tana kallonsa. Ma'aruf a ƙufulce ce da ita, "Me za ki sa ni gaba kina yi min dariya haka don na gaya miki ainihin gaskiyar zuciyata?" Sumayya ta natsa ta ce da shi, "Ka yi haƙuri, abin ne ya bani dariya. Ka yi ma matarka alkawarin ba za ka yi mata kishiya ba, ita kuma ta yarda cewa ba za ka yi mata kishiyar ba ko?" Ya kaɗa kai, "Ƙwarai ta yarda, don babu wanda ta yarda da shi irina. Idan haka ne kuwa ta bani kunya da har ta yadda da roman baka irin naku na maza. Bayan haka ma meye bambanci na da ita? Ina jin bambancin ɗaya ne, ita matarka ce, ni kuma ajiyayyiyarka ce. Amma duk buƙata ɗaya muke biya maka. Shin ita a nata nazarin da ka ƙara aure gara ka nemi mata? Ko da yake na san bata san halin da kake ciki ba ne, bata san irin cin amanar da kake yi mata ba ne. Yarda da ta maka na banza da wofi ne, don duk ranar da ta san inda ka dusa, ina tabbatar maka da kanta za ta baka sadakin ƙara aure, ƙila ma ita za ta haɗa maka lefen." To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa, biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam.